Rahotanni daga jihar Kano sun nuna cewa za a ɗan jinkiri yanke hukunci kan sahihancin dokar masarautun Kano na 2024 da ta tuɓe sarakuna biyar, yayin da mutane ke dakon wani hukunci babban kotun tarayya za ta yanke. An ɗage karanto hukuncin zuwa ƙarfe 2 na rana a yau Alhamis 20 ga watan Yuli na 2024. Kamar yadda Leadership ta rawaito, sabuwar dokar da Majalisar Dokokin Kano ta amince da ita a watan Mayu ya janyo rigima bayan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu. Sabuwar dokar ta kai ga tsige Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero tare da rusa sabbin masarautu huɗu da Ganduje ya kirkiro da suka hada da Bichi, Rano, Gaya, Karaye. Har ila yau dokar ta kuma mayar da Muhammad Sanusi na biyu karagan sarauta a matsayin Sarkin Kano na 16. A halin yanzu an ɗage zaman kotun a safiyar Alhamis ɗin nan zuwa ƙarfe 2 da rana kamar yadda magatakardan kotun ya sanar.